من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Asabar 4 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Julai, watan Yuli, watan bakwai kenan a miladiya, shekara ta 2023. Cikin gwargwadon abin da muke ɗan taɓukawa a wannan halka, a wannan zawiya, a cikin littattafai da ‘yan uwa, yau wannan rana muna duba wannan littafi na hadisin manzo Allah na Umdatul Ahkam. Za mu tashi a cikin babi
باب وجوب الإيمان.
babu wujubi dumaninati, wato duma'aninati, wajabcin nutsuwa. Idan mutum ya zo sallah, nutsuwa farilla ce a gaban Allah kake. In ka zo ka nutsu, ka san me kake yi, ka san ina ka zo. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wal musalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana ganawa da Ubangiji ne. Muna ganin fadoji na duniya, tun daga ƙananun fadoji har zuwa manyan fadoji, wato fada ba fada ba, fada shine fadoji. Yauwa, waɗancan fadanni suke, waɗannan fadoji, fada ta sarauta ko ta mulki, wanda aka ce wani babba yana kira, kiran kaɗai aka ce wane ya aiko ma da gayyata ka zo ku gana, to ka samu matsayi ko ba komai ba. A yau dai ɗan Najeriya a ce shugaban ƙasan da yake kai yanzu a yayata yana gayyatar wane za su gana, su je su rufe su ɗaki su zauna, ko shiru ya yi wancan ya shiru. Da aka shiga gashi ga shugaban ƙasa, kuma yan jarida sun ga shigar, ga hotunan sanan, amma zugum suka yi. Shugaban ƙasa ya zugum, shi ma wanda aka gayyata ya zugum, da ya dawo garinsu ko ƙauyensu ko inda yake za ka gana cewa sun gana da shugaban ƙasa, me yayi me yayi. To me sallah fa sai aka yi da ya ce Allahu Akbar, suna ganawa da Allah. Yaya girman wannan? Dan dai kawai abin muna yin sa ne mun saba, wai ya ci jikinmu, eh ni bari in zo in sallah, bari shikenan, fa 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 an tafi. Da Allah ba kuke ganawa. Allahu Akbar, wal musalli yunaji rabbahu. Banda hadisan da suke nuna cewar mafi kusacin bawa ga Allah a lokacin da bawa ya sujjada. Wancan shugaba ne na iya Najeriya ko na wata ƙasa, ce kun gana da shi, ya girman ka yake? To Allah kullun yana gayyatar ka, kuma idan ka roƙe shi yana kusa da kai, ba sai ka yi kamun kafa wato da protocol wane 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 ba. A'a, Allah ya ce wai za ka alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da awatar da'i za da an. Kamun kafa da nace ba ana kore wasa'il ba ne, wanda ya gaya ma din ma Allah yana jin ka, shi ma wasila ne, shine manzon Allah. Yawa, ba muna kore wasila ba ne, amma bawa duk lokacin da ya roki Allah, Allah yana ji, saboda kusacin Allah bai rufe kansa ba, ya ce wa makon na gaibina, mu ba goyayyu ba ne. Saboda haka mai sallah shi yasa wannan babi yake magana, in dai har zaka je fada ta zahiri, wala Allah sai kayi wanka, wala Allah sai kayi aswaki, wala Allah sai ka sa turare, sai kayi ado, ba kwalliya ba, domin kwalliya ta mata ce, yaran Hausa muke yi kwalliya. Zaka ji an ce na ga wani ya ci kwalliya, kash, ai mata ne suke yin kwalliya, domin kayan kwalliya na mata ne, amma kayan ado na maza ne. Saboda haka sai kayan ado, sai ka je fada, kai mai daraja ne, muna ganin kayan da ake zuwa fada. To shi yasa hatta sallah zuwa da kayan kazanta ba daidai ba ne.
Ko da kaya suna da tsarki amma sun yi dauɗa, daudar da ba ta najasa ba, ka je wa Allah dukun dukun a sallah asuba, ka tashi daga kayan bacci biji biji ka tafi, ba daidai ba ne. Yana daga cikin mustahabi yin ado. Tun a cikin Qurtubi ya gaya ma wannan, wa akhadhu zinata aidan sunna inda salati farji wannan janna. Kai ado in zaka je asuba, ka sa kaya masu kyau a zahar, la'asar, magarba, isha, saboda inna Allah ta'ala tayyibun, Allah ba su zace ni. Saboda haka ba daidai ba ne waɗanda suke zuwa sallah cikin kayan bacci, ko da ku kayan ba na jefa shi a jikin su ba, amma akwai dauɗa, ba daidai ba ne. An gane ko? Ga nutsuwa, a samu nutsuwa a sallah, ka san tare da Allah kuke. Alal aƙalli ma a ce kana ɗan jin larabci, kana karanta Fatiha, ka san me kake faɗa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alal aƙalli ka san cewa godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai. Maliki yawmiddin, mai mulki a ranar sakamako, ko maliki yawmiddin in an karanta da Warshu, mai mulki gamamme a ranar ba da sakamako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryatar da mu tafarki madaidaicin tafarki, ɗayan tafarki. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. Ghairil maghdubi alaihim, ba tafarkin wanda kai fishi a kansu ba, su ne Yahudawa. Wala dallin, kuma ba batattu ba, su ne Nasara, ko duk wanda suka bi tafarkin su. Kaga wannan Fatiha kenan, alƙalli ka san abin da ka gaya wa Allah. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mu ne muka saukar da Alqur'ani a daren Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, wa ya sanar da kai irin girman daren Lailatul Qadr? Haka dai duk sura in ka karanto ka san me kake faɗa da Hausa, kana ganawa da Allah, kana jin girman Qur'ani. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ai kaga aikin da Ubangijinka yayi da waɗannan mutanen giwaye, ko baka gani ba? Istifami ne tabbatacce ko? To haka dai kaga nutsuwa za ta ja wannan. Ka zo Allahu akbar, kana nufi Allah ne mai girma, ba wai Allah ne mafi girma ba, ashe ma akwai wani mai girma kenan. Allah shine mai girma, Allahu akbar kenan. Sami Allahu liman hamida, Allah ya ji ga wanda yake ya gode masa, Allah ya ji wanda ya gode masa. Rabbana wa lakal hamdu, na'am, Ubangijinmu godiya ta kace ta tabbata gare ka. Ka zo magana tahiyya, at-tahiyyatu lillah, kyawawan gaisuwa sun tabbata ga Allah. Ita kanta assalamu alaikum ana nufin amincin Allah ya tabbata gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata gare ku da rahmarsa. To wato duk abin da kake faɗa a sallah zamana kana jin sa. Ka zo sujjada, subhana rabbiyal azim, sarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma, wa bihamdihi, da godiyarsa. Duk kana jin wannan kamar kana yi da Hausa, kana jin abin. To kaga a nitsa kake, kada ka zo baka gama sallama baka san ko raka'a nawa kai ba. To nutsuwa dai malam zai gaya mana.
في الركوع والسجود.
A ruku'u da sujjada ya zamana ka san inda ka zo, a ce kai nutsu, nan ba gurin wasa ba ne, ka san inda ka zo. Eh, ai akwai fadar da kai ba ma fadar ta mulki ba, hatta ofisoshi akwai inda zaka shiga sai ka sa waye ka silent, ko ba haka ba? Sai ka sa waye ka silent, wata ma sai ka kashe. Kai wani ofis din in zaka shiga sai an karɓe wayan ma. Mun je wani tattaunawa da za mu shiga wani babban ofis, wai ba magana ka kashe waya ba, karɓa za a ajiye ma sai in an gama, saboda gurin babba ne. Kuma ba wannan babban bai kai gwamna ba ma a jihar, bai kai gwamna ba, amma wallahi sai an karɓe wayarka. Amma yanzu abin mamaki, kaga mutane kullum ana magana a masallaci a sa waya a silent ko a kashe, amma sai ga mutum wani ba manta ba yana sane, saboda me kawai yanzu za a gama. Ana cikin sharka ana tangowa, kuma wani daƙiƙi wai zai ki kashewa. Bayan ya ɗau hankalin mutane, waye gaya ma aikin da za ka yi na kashe wayar wannan zai zama dai makaruhi ne, amma bai ɓata masalla ba. Sai ka kashe ta, sai ka kashe ta, ko ka sa ta a silent. In baka iya ba, ka nemi masu koya ma. Akwai matasa da su nuna ma inda ake kashewa, Inda ake sa ta a silent, ko a sa ta a wannan ɗan jirgin, shikenan an rufe layukan. Wannan wanda duk suke mu'amala da waya a shiga cikin masallaci ko gurin jilsa ta addini, amma wani a cikin masallacin ana sallah fa ana sallama, an haka kuma sai ka ji a cikin hello hello a cikin masallaci na ɗaukar hankalin mutane. Wannan ai ba hankali ba nutsuwa ana. Ai abin da zaka bata wani, na gaya ma a wani ofis ba sai an ƙwace wayan ma. Yanzu in aka ce an kai wannan a masallaci an takura mutane misali, to me yasa ba za ka sa ta a silent ba? To saboda haka muna kira ga al'umman musulmai dan girman Allah su san me ciki. Allah ba wasa ba ne, addinin nan ba wasa ba ne. Shi yasa da Allah yake inna wa utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Sallah tana hana alfasha da abin ki. To ai mai halar ya ce amma bi sababil khushu'i fiha, sai inda tsoron Allah ka nisanta ka san farilla sunna misali ka nutsu ka san me kai, in ba ka ba in za ka yi sallah dubu a dungura kai ba abin da za ta hana ka dan ba ta karbuwa. Ka'idojin da ka ake tsara baka biyo ba. Idza fuqida shartu fuqida al-mashrudu. Duk lokacin da aka rasa sharadi, sharadin da aka ce ka biyo mataki na ɗaya na biyu aka sa wata criteria baka bi ba, to daga ƙarshe ba za ka samu abin da ake bayarwa ba. Mutum ya ce haƙa min rami gaba biyar zan baka miliyan 5, sai kai kwanciyar ka baka haka ko ɗaya ba, sai ka je kace baka miliyan 5, ai ba kai ba. Sai ta ma sallar da kake gani an ce tana hana alfasha, tana hana abinci, sai in ta karɓu, sai in ka bi ƙa'idoji. Ƙa'idoji kuma suna cikin littattafai na hadisan manzon Allah da kuma abin da malamai suka fahimta suka gaya maka da kasancewarsu magada annabi, al'ulama warasatul anbiya'i. Amma ɗebi da ka muke galibi. Na faɗi magana ba a wajen karatu cewa babban abin tausayi yanzu ga talaka, talakan ɗan Najeriya, musamman especially mutumin arewa, talaka ba cin yau ba na gobe ba na rana ba na dare, kuma gashi na da awar musulunci kuma bai san musuluncin ba. Wannan abin tausayi ne ƙwarai da gaske. Talaka abin tausayi ne a yadda rayuwa ta tsefe, komai fa an ɗame shi an ƙare maka gudu talaka. To ka koma ka gaban Allahnka, ka san addini, inda malami a inda kake a kusa ka ɗauki ƙawa'idinka ko ahalari ko ashmawi ko Izziya ko risala ko arba'un hadisi ko bulugul marami ko makamantan yin waɗannan da ka je a koya ma tsarki, a koya ma alwala, a koya ma sallah, ko in ka ci duka a nan a can ka haye, amma kai ai ma 2-0 talaka duka a nan duka a can. Dan mutum ya je ba sallah ba an faɗi. Domin manzo Allah ya ce awwal ma hasabi awwal ma hasaba al-abdu min amali as-salah. Farko abin da za a yi ba ma hisabi da shi a ayyuka sallah. Saboda haka yanzu kawai sai tsaya ai sallah, tsaya ai sallah. Wallahi sallah ba wasa ba ce. Inna salata qadruha azimun. Shi yasa da yawa an kaga da yawa ba raina mutane muke ba, ba raina mutane muke ba, ba mu raina mutane ba, amma da yawa wasu da kai observation a sallah za ka gane wallahi ba su je makaranta ba, ba ta yiwu ba. In dai a dokar fiqh ce, a dokar da aka baka a zahiri, ko kana ganin wasu suna sallah, ka san ba su je makaranta ba. Kuma aiki ba ilimi aikin banza ne. Saboda haka mu nutsuwa a sallah, mu je karatu a ruku'u ka nutsu, haka nan a sujjada.
عن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓa hadisi daga Abi Hurairata, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga masallaci, sai ga wani mutum ya zo, sai ya zo ya sallah birji birji, sallar kura, kokotan kurciya ya cap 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 cap.
فدخل رجل فصلى
To wannan mutum da ya sallah sai ya zo gurin manzon Allah, sai ya ce assalamu alaika ya nabi Allah.
ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. فرد النبي صلى الله عليه وسلم السلام.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya masa da sallama.
فقال ارجع فصل فإنك لم تصلي.
Annabi take ce da shi, kai koma ka sake sallah, wannan ba sallah kai ba. Eh, irin wannan ma sallah firji firji, sallar kura. In mutum ya gama cap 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 cap, ba ruku'u cikakke, ba sujada, ba ko eh asalin ce kai tashi ka sake sallah. Ce eh mene ya ce ba sallah kai ba, za ka ce ba sana ce ai irin wannan alamunin annabi ba sallah sunanta ba. Da yawa waɗanda suke da wai sun yi sallah, wallahi bai sallah ba, ba sallah ba ce, ka dan dai motsa jikinka dai, eh ka dan motsa jikinka dai, ka exercise, amma ba sallah ba ce.
Irin wannan sallar wannan sahabi ya zo. Shi ko annabi ba zai shiru ba, domin annabi ya shiru an karɓa kenan. Ai to shi ne wakilin Allah. Sai ya ce tafi ka sake sallah ba kai sallah ba.
فرجع الرجل.
Sai wannan mutum ya koma.
فصلى كما كان صلى.
Yanda ya wannan burji burji sallar kura haka ya sake yi.
ثم جاء.
Ya sake dawowa gurin annabi.
فسلم على النبي.
Ya sake cewa assalamu alayka ya ayyuhan nabiyyu, ko assalamu alayka ya rasulullah.
فقال رسول الله.
Manzo Allah ya sake ta da shi.
وعليك السلام.
Amince tabbata gare ka.
ثم قال.
Annabi ya ce Kaga a koma ba ya ce kai sallah.
ارجع فصل.
Kaga tun farko da man da aka ce koma da cewa ya rasulullah wallahi ban iya ba, shikenan ba ya zagaye zagaye ba. Amma dai saboda nuna mana ta'akidin fa a gaban annabi a zamanin annabi, kaga ba sai aka fa ya musulunta ba. Already zama musulmi ne, yana bin sallar ne yanzu zuwa yayi a gaban annabi. Shi za duk lokacin da zaka yi abu a gaban malami, malami in ka da malamin ka ne, in ya ce baka iya abu ka ce to ya ake yi. Shine abin da karatu yake nuna. Annabi ya ce ko ma kai sallah.
فإنك لم تصلي.
Wannan dai ba sallah kai ba, wannan kan ba sallah sunanta ba. Me kenan? A dungure in ji ba ma guje. Eh, ba sallah sunanta ba.
ثلاثا.
Sau uku aka yi haka.
فقال الرجل.
Kai mutumin nan da ya ga dai an fa ana haka zai yi ta so 70 ma, tunda irin yadda ya din dai haka zai ka san mutum iyaka abin da ya iya nan zai tsaya. Kuma so da yawa abin da ake sa matsala, wanda yake yin kuskure yake ganin ya iya, yana ganin ya iya kuma bai iya ba, kuma bai nemi yadda zai iya din ba, to har abada gani yake yanda yayi wannan iyawar ita ce daidai. Eh, gani ke ita ce daidai. Saboda haka sau uku dai ala iya halin.
فقال الرجل.
Sai mutumin ya ce,
والذي بعثك بالحق.
Ya Rasulullahi, wallahi na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, wa kenan? Allah.
ما أحسن غيره.
Wallahi iya wannan na iya. Na yi sau ɗaya ba ta yi ba, na yi sau biyu ba ta yi ba, na yi sau uku, wallahi irin wannan na iya. Ban iya ba ya Rasulullah. Kaga fa allimni, ko ba haka ba? Kaga yayi kyan kai. Kaga nan al'umma kamar yadda muka faɗa a farko, malam ka tafi gurin malaman fiqhu na gaskiya su koya ma yadda zaka gana da Allah a sallah, domin ita ta rage. Kullum in na zo irin wannan lissafin ina gaya wa musulmi ya sani sallah ita ta rage masa a cikin arkanul Islam. Sallan nan saura ita. Wani zai ce ina ka bar tauhidi? A'a, ai da mace nan ka faro la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wanda zai shiga musulunci in ya zo ko shekara 100 yana kafirci ita zai faɗa, da ya faɗa ya shigo. Sallah ta rage mana. Sai mutum ya ce ina azumi, sai ce azumi sai an yi wata 11 ba a yi ba sannan ake yi. Ita sallah da ita kake da ita kullum sau biyar, raka'a 17 ake, in dai ba ran juma'a ba a yi biyar, a yi raka'a 15. Eh, in dai ba matafiyi ba a cire masa biyu a guda huɗu, a 17 an cire guda shida, saura sha nawa? Saura a 17 an cire raka'a shida, saura nawa? Saura 11. To in mutum matafiyi ne kaga asuba azhar an cire biyu, la'asar an cire biyu, isha an cire biyu, kaga shi matafiyi raka'a 11 yake yi. Shi kuma a ranar juma'a mutum raka'a 15 yake, amma in dai ba ran juma'a ba kuma ba tafiya ba to raka'a 17 shi. Ina fata a fahimci wannan. To saboda haka ka koma gurin malamai su nuna ma yanda za a game da Allah lafiya, domin ita sallar ita ta rage, amma azumi sai shekara shekara. Na'am. To sai ce da nake sauran sallah, wani zai ce to baka faɗi zakka ba. Yau zakka malam nisabin zakka fa a wannan shekara ta bana sai ka mallaki naira miliyan 4 da canji da yawa, sannan kuɗin ka saka kai nisabin zakka miliyan 4. Eh, aikin haji kam ai an baro shi ma miliyan 3 ne da wani abu aka biya. To ai mallaki miliyan 3 ne, kowa ne mallaki miliyan 3? Wani ko miliyan ɗin ma bai taɓa gani ba, kiri da musu ba ma ya kama ba. Wallahi da yawa wasu ba taɓa ganin naira miliyan a haɗa ba, ba ma ta san ba, inda wani bai taɓa shiga bankin ba ma. To saboda haka sallan nan dai ita ce ya kamata, ba karatun jayayya da musu ba. Mutane sun shigalta da musu, ga ginshikin abu kun bar shi, Kun tafi abin da yake saɓani ne. Wancan ya waye bai yarda da sallah ba? Sai an yarda, to ba sai zo akwai mutane ita ba a huta. Kawai a ɗauko abin da yake na gardama. Eh, yanzu wani gabo wai ya ɗauko mimiya. Profesan ya yi magana a kamfanin da baka sani ba. Wani gabo wanda aka ɗaure shi kwanan nan. Yana wai yana so ƙalubalen Shehu Tijani. Wai ta ake cewa wai Shehu Tijani ya ce ya bar ma komai, ya bar Allah. Mutum da ya ce hubbuhu, wai san Shehu Ibrahim haƙƙan barani ya kuɓutar da ni. Barani ya kuɓutar, ai ba bara'a ba ce, fiƙewa ce. Wani banza ne jahili. Wani banza, wai ya ɗauko baitin Shehu Tijani, wai hubbuhu haƙƙan barani, ya ce to kun ga inda ya ce san Shehu Ibrahim ya kuɓutar da ni, ba ni ba kowa. To ba daga tabri'a ba ne, daga fikewa ne, kamar sunan shafana da larabci ai barraya. Shafana ta fensir ɗin nan sunanta barraya da larabci, barraya wadda take fikewa. To shine yake cewa san Shehu ya sa na rami, barani ya fike ni. To ka ga irin gurungun dumar mutum baka san ma'anar abu ba. Yanzu da Allah ya ce wan najmu, wan najmu wa shajaru yasjudan, wan najm, wan najmu wa shajaru yasjudan. Me najmu? To ba tauraro Allah ke ne ba. Ka kuma najmu ya ce, ka je duk tafsirin duniya ka karanci suratul Rahman ka ce wan najmu wa shajaru yasjudan, wannan najmu din ba tauraro ba ne. Da Allah da ka sani najmu ba tauraro ba, to ba tauraro ba ne, kuma ba zan faɗa a nan ba. A to zan faɗa, sai ka je ka duba tafsiri ka ga me ake kira da wannan najmu din. Haka dai najmu Allah yake, amma da Allah yake wan najmi idza hawa, kaga tauraro yake nufi. Eh, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, nan tauraro ne wa bin najmi, amma nan dai wan najmu wa shajar yasjudan. Ka san najmun nan duma ba Allah yake nufi, ko ka san duma, ko kai ne duman ne? Na zai haɗuwa ƙasa a gar maka. To yanzu dan Allah dan annabi, kawai kaga waliyi ko wani malami yayi rubutu, kai ba koma gurin malamansa ba, almajiransa ba, ba koma gurin almajiransa ba. Kuma musamman a garin nan Kano akwai zalunci ga wasu. Yanzu da Shehu Tijjani yake cewa kad kafani hubbuhu dinan, me yake kira da dinu a larabci? Dinu ba bin abu, biyayya, sai kira dinu tukuna kafin ka zo dinu na istilahi. Ka sani na luga yake ma nufi saboda kai majubi ne jahili. Eh, kad kafani hubbuhu dinan, shi almaru ala dini khalilihi. To tunda annabi ya ce almaru ala dini khalilihi, an cire kafiri a cikin almaru ala dini khalilihi. Anan kaga ra'ayi ake nufi. Wato kamar da Bahaushe yake cewa abokin damo guza, ko zama da madaukin kanwa, shine almar'u ala dini khalilihi, wato ra'ayi kenan. Shi dinu akwai na luga, akwai na istilahi, bin ra'ayin mutum. Kuma da masu bibiya ga littafin Shehu Tijjani za su yi hukunci kafin su yi an yi, domin a can ƙarshen ra'iya yana cewa a kulli aya shi ku waliyan wa nasara hafiyan wa yana faladu ka ramauni wa shabu wa sabu wa zandaku bi tazawirin inni laka bi ghairi zunubin ghaira anni uhibbukum atharukum qadum wa ma li ghairu wa qafawilakum qafuwin liqaha. Shine nake son ka ya ce biyayyar da nake muku na san annabi kuke bi ne. Wa qafawilakum qafuwin liqaha uhibbuhu, bunku na san annabi kuke bi, sai ne kwaikwayo da bin sunnar annabi da kuke bi, na tabbatar annabi ne. Alama min al'adai ba da kiyu, kaga bai karasa nan ba, sai ya ɗauki dinu, ai ya ce kad kafani hubbuhu dinan, ai san she Ibrahim ya ishe ni addini. Wato ai dinu ga sana a cikin Alqur'ani ne manzo Allah ya ce masa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma a'budu wala antum abiduna ma lakum dinukum waliya din. Anan kaga an hada na istilahi da na luga a wannan walakum dinukum Waliya din. Ku kuna ra'ayinku, kaga ai ba addini ba ne. Ku ku je ku yi ra'ayinku, ni kuma in yi addini na. Inna ad-dina inda Allahil islam. Amma da a ce waɗancan addinin suke karɓaɓɓe, ya ce lakum dinukum, nasu ma karɓaɓɓe ne kenan. An fahimta yi? To dinu ana nufin biyayya, hayati ala dinil amina adinu. Ashe Ibrahim ya faɗi wannan. Alayhi salatu wassalamu, hayati ala dinil amini adinu. Saboda haka idan mutane za su yi kiyayya, su tsaya su yi wa kansu adalci, saboda za su dinga buga kansu wuka ne a cikinsu, su sha dafin bayan Allah da za su yi ta walhalu, suna ƙare rayuwarsu a cikin matsala ko a kurkuku na zahiri ko a na ma'ana. Me na zahiri a sa mutum a cikin jarin a ƙare shi, a na ma'ana mutum ya shiga kuncin rayuwa da damuwa, kuma al'amuran bayan Allah suna ta haɓaka. Yanzu wanda ya magana can wani sha'iri ne, ba zan ma faɗi sunansa ba dan kan tara masa kasuwa, amma da ire-iren su muke isar da saƙo yanzu su sani. Yanzu da Shehu ma Tijani ce kada ka fani hubbuhu dinan ila yawmil qiyamah, ya kamata ko baka tambayi almajiransa ba ko sahabbansa wanda suka zauna da shi, kamata ya ka zo ka ga to da ya ce san Shehu Ibrahim ya ishe shi addini, ya daina sallah ne? Eh, ai sai ka zo ka gani abin da ya faɗa din, ya daina sallah, ya daina azumi, ya daina karatun Qur'ani, a tafsirin ma number 1 ne har yanzu ba a daina kofin sa ba a Kano. A sallar tahajjudi ta asham a sauke Qur'ani shi ya asasa ta a jihar Kano. Karatun Islamiyya na kafawa a haddace Alqur'ani na Islamiyya na nizami, Shehu Ma Tijani ya sai domin ga gidan dan almajiri nan ya ce ka ishara. Makaranta hafizai masana Sharif Ibrahim Sale almajiransa ne. Almajiransa ne. To saboda haka idan mutum ya faɗi kaza sai ka zo ka gani mu mabiyansa mun daina ibada. Yanzu na kama ka na gama ne na gane ya ce baka san larabci ba kwata kwata, domin ka ce barani, ka ce daga bara ake nufi, a fiƙewa ne. Duk ma masu yin tikari su gane hubuhu hakan barani ne, ya feke ni ko fekewa ne, fekewa ko ba san fekewa ba, ba na feke fensir da shafuna ba ko reza, shine barani. To sallan ma bata karɓi ba, gar mu Allah a zo ita shirme, a koma ka tsaya a iya abin da ka sani, hakkin abin da baka sani ba ka tambaya, ba ka ɗauko. Yanzu kaga abin mamaki, likitoci idan wani likita ya rubutun baka ko ka je boko ba za ka gane ba, kuma baka isa ka ce ka gane din ba, dole ka bar wa dari kwanza saboda ka san ba fannin ka ba ne, ko ba haka ba ne? Eh, haka lauyoyi yanzu muna jin waɗanda suke zuwa kotu, wanda suke opposition da su suna kalubalanta su, ba ku san turancin lauyoyi ba. Kawai in aka je kai zugum ni zugum, dole sai an fito a ce abin da aka ce an ce ƙarshe, eh ai jewa tafi. Shi wanda yake faɗa bai fahimci abin ba, wanda ake gaya wa shi ma bai gane abin ba. To saboda haka amma addinin musulunci ne kawai ɗan freenazuri kawai zai ɗauko rubutun Farfesa, eh sai ce ai tun da ya faɗi kaza, tun da ya faɗi kaza, kaza ake nufi. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, ko kuwa wani ya ɗauko Qur'ani wa annahu ta'ala jaddu rabbina, me za ka bazara a nan? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, jaddu rabbina ta'ala ba wai waye rabbina ne? To wai jadduhu kakan Allah ka kafirta. Amma jaddu ne, budala ne jaddu ba kaka ba. To Allah ya ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina, gaskiya jaddu rabbina ya ɗaukaka, jaddu rabbina kai ya ɗaukaka, jaddu rabbina, jaddullahi ko jaddullahi ya ɗaukaka. Da Allah wa jaddullahi, Allah yana da baba ne? Ballantana kaka, ina ka bar lam yalid wa lam yulad. To sai koma gurin malamai, da Allah waye jaddu rabbina ne? Kuma rabbina din fa Allah ake, wannan rabbina din ba na ubangida ba, Allah a nan Allah ake nufi. Jaddu rabbina, jaddu rabbina ya ɗaukaka. Ba sai ka koma gurin malamai ba, ba ka ba ta kwararwa da kai. Me jaddu a nan? Ba girma ba? Jaddu rabbina, girman Ubangiji ya ɗaukaka, ba kaka ba. Kada ka kakari a nan.
To saboda haka mutane a koma kan abin da zai amfane mu, abin da duk ba gane ba ka tsaya cak, kar kai magana. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Kar kai magana akan da abin da baka sani ba, musamman a lokacin social media, wanda in ka faɗa kai ne aka yi recording ɗinka, kai ne ga kanan sai a kai ka kotu a ɗaure ka. Zamani ne na in mutum ya ga dama a yanzu duk zalunci da aka ma, in ka ce ba za ka bari ba, ya halatta ka kai ƙara, saboda waje za u sayyi'atin sayyi'atun mislaha ko kuma ni ta da alaikum fa atadu alaikum misli ma ta alaikum, ire-iren waɗannan ayoyi. Duk mutumin da zai magana a media, media fagen alheri ne, amma akwai sharri a cikin kabi sharrin, Allah ya kare mu. Duk mutumin da zai magana yayi taka tsantsan wallahi. In ba ka ba yanzu nan mutum ya zo yana karkata kai, ya ce ai ba shi wani cewa ga ka ai kai ka faɗa. Eh, dama Allah ne da yake fassara mana abubuwa da ya faɗa da yawa cikin Alƙur'ani, wa wajadu ma amilu hadira ko ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk gashi zamani ya zo yana ta fassara mana waɗannan abubuwa. Ko yawma idan tuhaddisu akhbara da anna rabbaka aw halaha. Duk ga zamanin ya zo mutane su zauna a guri su tattauna sun baje, da an zo an jefa wata na'ura kamar yanzu a nan an ci gaban fa da in mun tashi nan da awoyi da za a zo a jefa wata na'ura, duk abin da muka faɗa sai ta dawo da shi. Ba wai yanzu a kawo ta ba, bayan mun tashi a jefa ta a ka sa ta nan, wallahi sai ta dawo da abin da muka faɗa gaba ɗaya. Saboda Allah dama ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha da yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhala. Tun kafin ka je filin kiyamar yanzu an ci gaba tun wannan tsohon technology ne ba. Akwai hodar da za a barbaɗa idan mutane sun yi abubuwa kawai a rikodin ɗin abin da suka faɗa. To yanzu mutane dai masu ƙage, zamani ya yi nisa a yanzu. Ko ka koya mutane tsarki da sallah da alwala da azumi da zakka da nikahu da biyuwa, ko kuma ka zo ka shagalta da sharrori a cikin maganganunka, kai magana zarar bunu.
Ƙwarai kuwa, koma ba.
Ta yi ba ta koma ba, ka zo a yi ta bibiye bibiye, lauya ya zo, kafin lauya ya zo an lauye ka. To shine ku kula da addini. Annabi ya ce ku koma kai sallah, domin ba kai sallah ba. Mu tafi cikin karatu.
والذي بعثك بالحق
Yace na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya,
ما أحسن غيره.
wallahi ban iya wata sallah ba sai wannan. Kaga sai a koya masa kenan ko haƙƙi tambaya shi ka magana ai haƙƙin littafin da ba gane na malami ba, ko abin da ya faɗa ba gane me yake nufi ba, dan girman Allah ka koma ka tambaya. Dan takara ya fito takara, wani na so dan takara ya kasuwa, ya ce dan Allah ku zaɓuwa ne, domin wallahi tallahi wani a lokacin da ya ci ciyaman ko kansila ko gwamna ya bauta wa mutanen unguwar nan. Kaga wanda ba su cewa kafiri ne ma kenan, ka ji wai bauta musu yi ko ba faɗar haka. To a nan wace bauta ake nufi? Sujjada ya musu da ruku'u, wataƙila kwata ya musu, ko titi, ko rijiyar burtsatse, ko famfo, ko ɗiban yara na scholarship, ko ba haka ba ne? Ba bauta ba ce? To wa hidima kenan ko? To
فعلمني.
sanar da ni.
فقال صلى الله عليه وسلم:
To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai to barka ji, yanzu mu ake gayawa.
نعم، إذا قمت إلى الصلاة فكبر.
Idan ka zo sallah ka ɗaya, kai Allahu akbar. Kaga a nan an kudire niyya a zuci, anniyatu almuhalluha alqalb. Mai alal ya ce wan niyyatu salatul muayyana, an yi magana tana zuci kenan a nan.
ثم قرأ ما تيسر معك من القرآن.
Sannan ka karanci abin da ya sawwaka gare ka min alqur'ani. Nan sai ka koma gurin malam fiqh. Yanzu kana tsayawa da ya ce min alqur'ani, kana Allahu akbar, tabarakallazi bi yadihi mulku huwa ala kulli shay'in qadir, ko Fatiha ake nufi, idan ce Ummul qur'an. Amma za ka ce qur'ani, shi za fara Fatiha kafin sura sunna ne, sai an kawo Fatiha.
ثم اركع حتى تطمئن راكعا.
Sannan kai ruku'u har dai ka nutsu a nitse. Kaga a can min alqur'anin nan akwai, kaga bayan Fatiha sai kawo sura kuma ma ta yasara, ko ba haka ba ne? In a raka farko ne guda biyu na azahar, la'asar, magariba, isha, asuba kuma gaba ɗaya ne dama. Ka nutsu kana mai ruku'u.
ثم ارفع
Sannan ka ɗaga daga ruku'u har sai ka daidaita ta ta'atadila.
حتى تعتدل قائما.
A nusuka ta sai ce ma wai hatta ta'atadilu, ba haka ba ne, hatta ta'atadila, saboda hatta an ce a ciki ko qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilaina Musa, yarji'a kenan.
Hatta ta atadila qa'iman, har sai ka daidaita kana tsaye.
ثم اسجد.
Sannan kai sujjada.
حتى تطمئن ساجدا.
Har sai ka nutsu kana mai sujjada.
ثم ارفع.
Sannan ka daga.
حتى تطمئن جالسا.
Har sai ka nutsu kana zaune, kana fasalul a'dha kenan.
ثم افعل ذلك كلها.
Ka aikata haka a raguwar. Eh, nan a taƙaice aka kawo wannan, amma malaman fiqh sun riga sun yi bayani hatta a wajen ruku'un yanda zaka sai ta bayanka, ba sun kuyar da kai can ƙasa ba, ba ɗaga kai ba. Haka wajen sujjadar inda zaka buɗe ainihin damatsanka, ba ka takure a jikin ƙirjinka ba, ko mafi karanci a sujjada ka karanci tasbihu uku. Haka shi ma a ruku'un mafi karanci tasbihu uku. In ka ɗaga, ba kana ɗagawa kafin ka gama miƙe ba, sai ka miƙe duk gaɓoɓinka sun koma inda suke a tsayenka. Ko da mutum rankwafaffe ne, to in ya miƙe ɗin yanda yake a rankwafan dai sai ya koma daidai gurin. An gane? Yau hakan mutum ya ɗago a sujjada ta farko ya zauna, ya tabbata ya zauna, kada kafin ya zauna ya sake komawa. Irin ta aka a gaban Annabi ya ce ba sallah ba ce, sunan sallah da Hausa kokotan kurciya. To ba irin ta ake ba. To yan wa lokaci dai ya riga ya nisa. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa. Kuma nasiha da muka yi da kowa ma muke, kar ka ɗau littafin mutum kai masa hukunci baka tambaye shi ne yake nufi ba. In baya raye akwai almajiransa, ko ba haka ba ne? Ballantana maganar waliyai yare ne, yare ne, istilahi ne. Kai ba ma waliyai ba, kowane mai fanni akwai yaransa. Ai mun sha faɗa wannan ko? In ka je gurin baka nake kawai sabon zuwa ya ce kai kawo min sufana 10, daman rannan ya fara zuwa, ko ba haka ba? Yanzu shi yaron baka nake tunda da ya san wace sufana, sai zai kirgo guda 10. Ƙarya ya ta kai ka sufana 10, ko ba haka ba ne? Ya kirgo su kwandala kwandala, zabga zabga guda 10 ya kawo oga. Ya ce oga ga su, ce 10 na ce gula guda ka ƙirga ka gani. Je ka da Allah gafara, lamba 10 muke nufi, ko ba haka ba? To saboda haka wai zalunci ne. An fi ku sanin darajar manzon Allah, an fi ku albarka, an fi wanda kuke ganin jagororinku ne, an fi su albarka. Albarka waɗannan bayan Allah wanzajjiya ce, ga ta nan a fili. Saboda hasada ta kama sai ka je ka zunguro abin da ba ka da sani a kai. Daga ƙarshe yanzu ka zo a dinga tsare ka, kuma daman can a tsare kake. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Naku Aminu mai diwani Tudun Wada. Eh, in kana da buƙatar bayani akan abin da aka yi, ba a ɓoye muke ba, taɓa na kan lambar waya 070 36 23 27 21. Yawa,